Alƙalai sun ja hankalin sosai, sun yi faɗa matuƙa ƙwarai da gaske. Daga bisani alƙalin ya ce in a shirye suke, a gobe ma zai iya ci gaba da saurarar wannan kes na Sheikh Malam Abdul Jabbar da gwamnatin jihar Kano. To zai nuna yana neman abuwa a ba su sati, ce ba za a iya ba. Sai dai daga nan zuwa ranar Alhamis lalle lalle su zo kotu a zauna. Kuma ranar Alhamis a kawo shi kotu domin ci gaba da gudanar da kes ɗinsa da kansa. Kamar yadda alkali ya ce a fitar da court order, kuma an fitar da ita, muna sa rai da yardar Allah gobe za su iya kawo Sheikh Malam Abdul Jabbar jihar Kano ko jibi. Sunana Comrade Bashir Ibrahim Magashi, ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na mutum 14 wanda malam ya wakilta game da bibiyar sha'anin kes ɗinsa.
Wani malam?
Kuma ni ne Malam Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, kuma ni ne National Deputy Director na Awareness for Human Rights and the Charity Foundation.
To gashi yau an zauna a kotu, ko me aka cima?
To alhamdulillah, yau an zauna a kotu cikin ikon Allah, an kirawo kes ɗin malam, wakilan ɓangaren gwamnati ba su zo ba, amma mu wakilai wanda muke bibiyar kes ɗin Malam Abdul Jabbar mun tashi mun gabatar da kanmu, wanda ɗaya daga cikinmu ya ba wa kotu letar da shi Sheikh Malam Abdul Jabbar ya rubuta. Ƙarshe kotu ta nemi cewa a gaya mata menene takardar ta kunsa, kuma cikin ikon Allah aka faɗa kan cewa yana buƙatar kotu ta umarni ne a da shi daga Kuje ya dawo jihar Kano domin ibibi takardunsa na shari'a wanda ibari tun lokacin da aka ɗauke shi. To alkali ya tambaya ice to kotu ce ta mai da shi Kujen ko aka ce a'a, ba kotu ce ta mai da shi ba. Yace to ai wannan abu ne wanda ba haka tsari yake ba. To daga ƙarshe dai alkali ya yi jan hankali kuma ya nuna fushinsa na rashin bayyanar wakilan gwamnatin jihar Kano, lauyoyin jihar Kano a gaban wannan kotu, wanda ya dakatar da sauraron shari'ar, ice mu saurara har sai su wakilan gwamnati sun ƙaraso wannan kotu sannan a ci gaba da saurara. Kuma mun zauna akalla wajen awa 2 muna sauraron wakilan kotu, wakilan gwamnatin jihar Kano su zo. Daga bisani suka zo, muka ƙara zama wajen awa 1 da wani abu kafin a ƙara kiran kes ɗin namu. Kuma bayan an kira kes ɗin, lauyan gwamnati ya tashi ya ba da haƙuri da yankan hanzari, wanda kotu bata kalli wannan a matsayin hanzari ba, domin tana ganin cewa ai tsakanin Court of Appeal da Ministry of Justice duk a guri ɗaya suke, suna cikin Audu Bako, wanda suna ganin rashin martaba kotu ne da kuma rashin martaba haƙƙin wanda yake a tsare, wanda sun ja hankalin wayannan lauyoyi akan martaba haƙƙin ɗan adam da kuma kes ɗin ba kes ne wanda ake wasa da shi ba. To don haka alƙalai sun ja hankalin sosai, sun yi faɗa matuƙa ƙwarai da gaske. Daga bisani alƙalin ya ce in a shirye suke, a gobe ma zai iya ci gaba da saurarar wannan kes na Sheikh Malam Abdul Jabbar da gwamnatin jihar Kano. To zai nuna yana neman abuwa a ba su sati, ce ba za a iya ba. Sai dai daga nan zuwa ranar Alhamis lalle lalle su zo kotu a zauna. Kuma yana umarta da aje a taho a dawo da Malam Abdul Jabbar, a dawo da shi jihar Kano, kuma ranar Alhamis a kawo shi kotu domin ci gaba da gudanar da kes ɗinsa da kansa.
Na'am.
Tun da ba shi da lauya.
Wancan malami da kuma ku almajiransa kullum kira kuke a yi muku adalci. Daga yadda yau kotu ta zauna kuma aka fara sauraron shari'a, kun gamsu da yadda shari'a yanzu take tafiya?
To a farko dai ɗan maganar da gyara, mu tun da hukuma ce ta human rights muna tare da almajiran malam gurin bibiyar kes ɗin Malam Abdul Jabbar. A ganin duba da yadda kes ɗin yake tafiya, magana ta gaskiya muna sa ran lallai Malam Abdul Jabbar zai samu adalci a wannan shari'ar da ake yi. Domin ko tsayuwar alƙalan ba su nuna suna goyon bayan wani ɓangare ba. Sun tsaya ne a matsayin yadda doka ta tanada, a bayan gaskiya suke. Me yake na gaskiya su bi shi.
Yaushe kenan za a da malam nan Kano?
Insha Allahu yanda muke sa rai, kamar yanda alkali ya ce a fitar da court order kuma an fitar da ita, muna sa rai da yardar Allah gobe za su iya kawo Sheikh Malam Abdul Jabbar jihar Kano ko jibi, tun da zaman rana Alhamis ne.
A muna godiya. Ko akwai wani sako, musamman ganin wannan wasiƙun kenan da suka fita sun tabbata daga Malam Abdul Jabbar suke?
Eh, lallai akwai sako. Malam Abdul Jabbar har kullum yana gaya mana cewa a duk inda masoyansa suke da almajiransa, su guji hatsaniya, su guji wani abu da za a ziga su akan su fito zanga-zanga ko wani abu makamancin haka. Yana kira gare su su ci gaba da yin biyayya ga bin doka da oda. Wannan shine abin da yake kiransu da shi, kuma yana roƙon su addu'o'i da suke a duk inda suke, addu'a ba ta nisa, su ci gaba da addu'o'insu, kuma yana gani, yana kuma godiya da wannan.
Shin kuna ganin wasiƙun da Malam Abdul Jabbar masu dogayen feji-feji ya ta saki sun yi tasiri a wannan lokaci?
Kwarai sun yi tasiri, inda abin da Sheikh Malam Abdul Jabbar ya saki na wayannan wasiƙu, da a ce ba shi da wani fact a cikin abin da ya saki, wannan maganar da muke da kai a matsayinka na ɗan jarida, na yi imani da ba ita muke yi ba, domin dole da wasu za su yi claiming kuma abin zai juya ya zama wani abu daban. Don haka sun yi tasiri ƙwarai da gaske.
AMC Hausa, hasken al'umma.